Jiya Juma'a an ka tafi makarantar sakandare ta 'yan mata ta Jangebe cikin Talatan Mafara Local Government cikin jihar Zamfara. 'Yan mata mallan zabban tausayi. Kuma jiniya sakandare, kaga matan ma ƙananan mata. An hakwashe yarinya nawa an ka tai da su? 317. Yarinya 317. Da a ce Buhari shugaban ƙwarai ne, to bai kamata ya saki cin abinci, bai kamata ya saki bacci ba. Sannan to ina 'yan ba a yadda da sulhu ba a buɗe wuta? Yanzu waɗannan mutane da na saci waɗannan yaran sun kamata, ya kamata a buɗe musu wuta ko bai kamata ba? To in dai da gaske kuka ku te ku buɗe musu wuta ku kwato ɗayan mutane. In dai ba surutun banza ba ne, ba cin, in dai ba da ku an ka haɗa ba. Don ni wallahi ina tuhumar masu cewa ka ai sulhu, ina tuhumar da hannunsu cikin lalurar ga. Duk wanda ka je yana cewa kada a yi sulhu a buɗa musu da hannu nai. Saboda shin wai jama'a, to bindigogin abbabu Najeriya ko sojojin abbabu? To an sa ana buɗe wuta an kawo hayyau ba a buɗe wutar ba. Me kuke jira ba ku buɗe wutar ba hayyau? Me kuke jira? Har ga abu ya lalace. Don haka yanzu abin da nika son shugaban ƙasa ya la'akari da shi, yanzu ya ɗauka 'yan yaran nan da a ce Zara ce da ɗiyanai, sauran ɗiyanai, da a ce su ne an ka sace, don Allah yaya zai ji? To duk yadda zai ji haka nan ne yanzu uwayen waɗannan yara a can suna ji, kuma hakkinsu da su da uwayensu yana kai nai. Don hakan ga yanzu mu aji sulhun, ni ma yanzu na jaye maganar sulhu, ka a yi sulhu, a tai a buɗe wuta. To yanzu ga halin buɗe wuta nan Buhari, in dai da gaske haka yi. Wane ne commander in chief Najeriya? Shi SCNC, commander in chief. Duk Najeriya babu commander, so guda, mutum guda aka commander in chief, kuma shine Buhari. To don Allah an sace ɗayan mutane ya kai Buhari. Kuma yara mata masu rauni, masu ban tausayi, kuma yara ƙanana. Kuma ba biyu ko uku ko 10 ko 20 ba, yarinya 317. Yanzu an ka zo kuna nan da bindigogi, kuna iya buɗe wuta, har an ka zo an ka ‘yan ta'adda sun hakwashe su jama'a, an ka tayi da su cikin daji, duk gwamnati bata jiya. Wai jama'a, akwai gwamnati Najeriya ko? Ni dai ban ce babu ba, amma dai tambaya nake yi, wai ko akwai gwamnati Najeriya? Ba ku ni tambaya ba. Ba ku nake son amsa daga gare ku ba. Su waɗanda abin ya shafa daga tambaya, wai ko akwai gwamnati Najeriya? Ni ban ce babu, ban ce babu ta ba, ni tambaya nake yi. Su ba da amsa, amsa nake son a ba da, akwai gwamnati Najeriya ko babu? Waɗannan abubuwa na faruwa. An sace na Kankara kwanaki, an ka zo an ka yi walawala, da buɗe wuta an ka amso su ko da sulhu? To don me an ka yi sulhu an ka amso yaran Kankara, tunda ba a sulhu? Munafukan banza. Ba a sulhu, don me an ka yi da sulhu an ka amso, ko da buɗe wuta an ka amso su? To don me kuwa ki cewa a maishe su, ba ku yadda da sulhu ba, a bari ku zo ku buɗe wuta. Yanzu an sace na Kagara cikin jihar Niger. To, ina 'yan buɗe wuta? Ba ku je ku buɗe wutar? Ko bindigogin ku ba su da wutar? A ta buɗe musu wuta mana a kwato yaran mutane. To yanzu ga sunan jiya an kwashe na Jangebe. Yanzu ina da hira, wani ya turo min hirar da aka yi da ɗaya da cikin shi shugaban sata yaran Jangebe. Wai lallashi ne aka yi fa. Ina cewa wallahi in ba ku yi sauri kuma kawo kuɗi ba, daidai da abinci ina barin basu. Kazalika sama masa da sure. To jama'a kun jiya ya ce zai babba su abinci su mutu da yunwa. Ina masu buɗe wuta? Ku te ku buɗa waɗannan ɓarayin nan wuta ku amsu ɗiyan mutane. In ba haka ba, in ciwon kai ya samu wata yarinya, laifi na bisa gare ku, ku 'yan buɗe wuta. Mun mu ne 'yan sulhu ko? An ce ba a yadda da maganar mu ba. To ku 'yan buɗe wuta, ga yaran nan an sace, an sace Kagara, an sace Jangebe. Tunda ba a sulhu, shege yayi sulhu da su. A ta mu abin da muka so, a ta abin da muka so, a ta a buɗa mai 'yan ta'addan nan wuta a kwato yaran nan. Dole, shegantaka ɗaita wanga cewa wai ba a sulhu, shegantaka ce kawai. Yau an ka samu sulhu, duk waɗanda an ka kwata ba sulhu an ka yi an ka amso su ba. Shedana ce kawai.
Da rashin imani, tunda ba 'ya'yansu ko ƙannansu ake sata ko matansu ba. Ni wallahi na abban ganin sha 'yan ta'addar ga. Yanzu inda manyan gana da sun ka sace muna kuɗi, sun ka zama muna alloba, sun ka zama muna misunan ciwon ga, sun ka zama muna corona. Eh, wallahi mu ko kuɗi muna ba su ma. Amma ku zo kuna sace ɗayan talakawa bayan Allah. Eh? Ubanta na can da yarinya daidai da koma makaranta da kanzo da garin kwaki an gaba, to mi ku yanzu uban su ko Allah ku sako ɗiyan mutane. Kada ku damu da maganganu a sharare masu cewa ba su yadda da sulhu ba, magana banza ce akai, ba ƴaƴansu na ba, ƴaƴan talaka. Muna gan muku da Allah, mu masu son ayi sulhu, don Allah ku sako su. In dai kuna wa Allah, ku sako ɗiyan mutane. Amma an ce iyayen sun shiga cikin daji ko sun ce har da su duk a kama. Kaga abu ya ɓaci. Kaga me zai faru in ana haka? Kaga ƙasa yamucewa za ta yi. Don haka hasashen da wasu ke yi na yamucewar Najeriya, for all indication, sai dai gyaran Allah. Domin abin ya ɓaci. Su yau duk wanda ka sani mai mulki ba abin da ya dame illa 2023. Ya Allah, duk wanda haƙƙin mutane yake bisa gare shi ya banza da su, Allah kakka bari ya kai 2023. In ma ya kai 2023, Allah ka sa 2023 ta zama mai shekara baƙin ciki, wanda zai zama sababiyan mutuwa ta ya mutu da baƙin ciki. Duk wanda haƙƙin al'umma ya rataye da babba ne ko ƙarami, yayi banza da haƙƙin al'umma, Allah ka isa ma al'umma gare shi. Allah ka saka ma al'umma gare shi, kowane ne. Ni ba ambaci sunan kowa balle a ce ya zage wani, ya zage wani. Duk nace duk wanda haƙƙin al'umma yake gare shi yayi banza da al'umma, ya bari ana gallaza ma al'umma, Allah ka gallaza mai. Allah ka gallaza mai. Allah ka gallaza mai. Allah ka tambada al'amari ne. Allah ka saka ma al'umma gare shi, kowane ne. Waɗannan yaran, Allah don girman zatinka, Allah ka ba su mafita. Allah ka kuɓutar da waɗannan yaran, da na Jangebe da na Kagara da duk wanda aga hannun azzalumai, Allah ka ba su mafita. Allah ka tsare musu rayukansu, ka tsare musu mutuncinsu. Allah ka maishe su ga hannun uwayensu salimina ganimina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.